Zuwa Fistech TV, sunana Umar Isa. Insha Allah a yau wannan bidiyo muna tafi muku da bayani kan yadda za ku yi creating din bootable USB drive. Menene bootable USB drive? Bootable USB drive kana shine zai baka damar kai burning din duk wani operating system da kake so ka ɗaura wa kwamfutar ka, kama daga Windows 10, Windows 11, Windows 8 da duk wani Windows da ka sani zaka iya ɗaurawa inda har zaka yi creating bootable USB drive da kanka ba tare da ka kai shagon wasu sun maka ba. So kaga zaka iya ɗaura duk wani Windows da kake so, zaka iya canza a kowane lokaci. Zaka iya ɗaura irin su Parrot, Kali Linux da dai sauransu. To kafin ka buƙaci creating din bootable USB drive, lalle kana da buƙatar din flash drive ko kuma memory card wanda girman shi ya kai 8 gig zuwa sama, domin shine zai baka isasshen space da za ka yi creating din bootable USB drive da kake da buƙata. So a yanzu muna da flash wanda 8 gig ne. So insha Allah da shi za mu yi amfani a wannan bidiyo din, za ku kalla yadda za ku yi creating din bootable USB drive. So ba tare da bata lokaci ba, insha Allah yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga bidiyon mu don ku kalla yadda ake yi insha Allah. Yawwa, barkanku da shigowa. So kamar yadda na yi magana cewar yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga bayaninmu yadda za mu yi creating din bootable USB drive. So nan yanzu kan desktop namu kenan, wanda da shine za mu yi amfani wajen creating din bootable USB drive. Idan ma kwamfutar ka ba Windows a kai ko kuma tana da irin makamancin matsalar nan, za ka iya amfani da kwamfutar abokinka ko kuma wani na kusa da kai wanda yake da kwamfuta. Kawai software ne za ka yi downloading sai ka ɗaura kan kwamfutarsa, wanda insha Allah ba zai zama matsala kan kwamfutarsa ba. So kafin mu buƙaci creating ɗin bootable USB drive, akwai softwares da muke da buƙata. Za mu yi amfani da Power ISO ko kuma Rufus. So insha Allah da Rufus za mu yi amfani, kasancewar ya fi sauƙin aiki da sauri. So kamar yadda muka yi magana, yanzu za mu tafi kai tsaye ga bayani yadda za mu yi creating ɗin bootable USB drive namu. So kamar yadda na faɗa, za mu yi amfani da Rufus. Insha Allah za ku sami link nashi a cikin description na bidiyon nan, ko kuma za ku iya searching ɗin shi a Google Chrome naku, ku yi downloading ɗin shi, Rufus. Ok, yanzu bari mu ɗauko operating system wanda za mu yi burning nashi. Ok, yanzu bari mu ɗauko misali, bari mu ɗauko kamar Windows 8 ko kuma Windows 10, wanda da shi ne za mu yi amfani wajen insha Allah creating ɗin bootable USB drive namu. Ok, bari mu yi amfani da Windows 10 ɗin. Yanzu zan ɗaura shi akan desktop, ina ɗauko shi daga kan wayata zuwa kan desktop. Ok. Ok, bayan mun gama kwafi ɗin shi akan desktop namu, yanzu bari mu kulle wannan tab ɗin, sai mu tafi kai tsaye zuwa. So kamar da na faɗa muku, insha Allah da Rufus za mu yi amfani. So already na installing ɗin Rufus akan software ɗin akan computer na. Ok, na faɗa muku muna da buƙatar flash disk, memory 8 gig ko kuma flash drive wanda girman shi akai 8 gig zuwa sama. So wannan shine disk namu da nake faɗa muku, wanda girman shi 8 gig kamar yadda kuke gani, no level disk 8 gig. Ok, sai wajen boot selection. Boot selection kamar yadda kuke gani nan. So a nan za mu saka OS ɗin da muke so mu yi burning, sai mu taɓa kan select, wanda zai kai mu direct zuwa kan kwamfutar mu, sai mu shiga desktop. So ga Windows 8 da za mu yi burning a nan wajen. So za ku iya burning ɗin duk wani operating system kama daga Windows 10, kamar yadda na bi a follow method ɗin nan, haka za ku bi. So sai mu taɓa kan shi, sai mu danna open. So zai fito a nan. So kun gan shi, gashi nan Windows 8, English 32 bit. Sai wajen image option za mu bar shi a standard Windows installation. Sai wajen partition scheme sai mu taɓa, sai mu mai da shi MBR. Ok, Daga nan wajen ga sunan da zai ba wa memory ɗinmu. Insha Allah idan ya kammala, za ku kalla sunan memory ku ya koma wannan suna ɗin maimakon nullable disk ɗin nan. So daga nan sai mu bar komai a haka kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo ɗin. Kai tsaye sai mu taɓa start. Daga lokacin da muka taɓa start, zai nuna mana alamar warning kan cewar "Warning, all data on this device nullable 8 gig will be destroyed." Ma'ana duk wani file da yake kan wannan flash disk ɗin, 8 gig ɗin kenan, zai goge, zai zama ba komai, sai iya wannan OS ɗin ne zai zauna a kai. So shin mun amince? In a, ok; in a'a, cancel. So a wannan bidiyon dai mun amince kenan. Ok, daga nan zai fara deleting partition kamar yadda kuke gani a nan. Ok, formatting, creating file system task 1 to 12. Ok, ya yi 10. So kamar yadda muke gani, zuwa to 12 ko. So insha Allah daga wannan abin ya cika zuwa nan wajen, so mun gama burning din OS namu. Ok, yanzu yana copying din ISO file namu. Ba zai wuce da minti 20 zuwa 30 ba. Kasancewar akwai tsayi, za mu ɗan yi cutting ɗin bidiyon nan daga nan zuwa ya je kamar rabi ko kusan ƙarewa, sai mu saki bidiyo ɗin. Ok, yanzu ga shi status namu ya tafi zuwa 95, ma'ana yana 95% kan kammalawa. Ok, so kamar da na faɗa muku, in dai har ya kammala, za ku kalla sunan memory ɗinku ko kuma flash disk naku ya canza suna, zai koma zuwa sunan da ya fito a wajen label volume ɗin nan. So automatic zai sa wa kansa suna wanda in ka so ma za ka iya saka mar sunan da zai fito ɗin. So amma yana saka sunan da wannan OS ɗin yake jiki. Ok, yanzu muna 96.2. Ga status namu, abin namu da yake tafiya a nan wajen. Duk wani abu da yake ɗauruwa akan wannan disk ɗin, za mu kalle shi a nan wajen folder x socks slash x x. 56.5. Okay, to 99, almost done. So alhamdulillah, everything ready, 100. Okay. Okay, ready. So ya kammala duk wani abu da muke so ya yi mana. So za mu bar wannan a gefe. So bari duba muku mana kan sunan USB flash namu da na kamar yadda na faɗa zai canza suna.
Inda har yayi, zai canza suna. Ok, bari mu dawo this. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya canza suna. Gashi nan kamar yadda muke gani, ya koma sunan da muke magana, zai canja zuwa kai. Gashi nan ya canja sunan da muke magana, gashi nan ya canza. So that means mun samu nasarar burning din duk wasu file namu da suke kan Windows 8 da muke so mu daura. Ok, sai mu yi closing din shi. Ok, mun gama creating a bootable USB drive namu. So kamar yadda muka gani a cikin video live namu, so bayani kan yadda za mu yi creating a bootable USB drive. So insha Allah za mu tsayar da bidiyon daga nan. A bidiyo na gaba za mu yi cikakken bidiyo kan yadda za mu ɗaura shi akan duk wata system da muke so mu ɗaura, duk wata kwamfuta da muke so mu ɗaura. A kasancewar babu lokaci kuma bidiyo zai iya yin tsayi, so za mu dakatar da bidiyon daga nan. Kada ku manta ku danna mana like, sannan ku yi subscribing, shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode da kasancewa da Peace TV.